Bismillahir Rahmanir Rahim.
So, kashi na 33. Peace Love, barka da safiya. Peace ubanka ba Peace Love ba. Almustapha, wallahi ina gab da ja maka kalmar Allah ya i. Peace Love, please. Abeg kar ki ce haka don girman Allah. Idan ka sake kira na da sunan nan, Allah sai na ci ubanka. Kuma ka zo ina neman ka, idan ba haka ba ka bari na tako ƙafa ta gidanka da kaina. Yarinyar nan na a ciki, wallahi wallahi wallahi. Ka dai ji na rantse ko sai na ja maka Allah ya isa da manyan baƙi nono na da ka sha ma. Dan ba kai kaɗai na haifa ba, balle ka ɗaura min hawan jini. Harshensa har sarƙewa yake wajen faɗin shi kenan, na ji, zan yi, zan zo, amma ki min alfarma Mommy, don Allah sai gobe. Alfarmar ubanka Almustapha, ni kake son tozartawa idan maƙiyana dai ko? Kana nuna ma duniya mace ta fi ni daraja da kima a idonka. Ta faɗa tana fashe masa da kuka. Idanunsa ya rumtse da ƙarfi, ya girgiza kai tamkar yana a gabanta. Mommy, wallahi babu wata mace da darajarta za ta zo kama ƙafar kima a wajena. Dan Allah ki fahimce ni Mommy, ina tsaka mai wuya. A fusace ta yunƙuro za ta yi magana, Gwaggo ta fisge wayar. Nafisa, wai kin rasa hankalinki ne hala? A tunaninki wannan butsutsun naki akan Mustapha shine mafita ta ƙarshe da zaki bi wajen raba auren? Wata wawuyar ajiyar zuciya ya sauke, ya lumshe idanunsa, ya saki wayar a jikinsa ba tare da ya ƙarasa jin abin da Gwaggon ke faɗa ba. Nan kuwa tabbas a wannan gaɓar ta taimake sa, taimako irin wanda bakinsa ba zai iya maimaita faɗa ba. Sosai al'amarin Momi ke daɗa tayar masa da hankali, ya rasa ta inda zai kama domin shawo kanta akan wannan aure. Har yanzu ya rasa gane menene takamaiman laifin su Abi a gare ta da take musu irin wannan ƙiyayyar. Ni ko na ce Sharif a haka ta tashi, tun tana ƙaramarta an riga an cusa mata ƙin su. Haka ɗan adam yake, a duk lokacin da ka koyar da shi wani abu, kyakkyawa ko mummuna, yakan zo ya fi ka iyawa. Iyaye tabbas muna kuskure, kuskuren da shi ke saka ‘'yan ubanci a zukatan ‘ya'yanmu, tsakaninsu da ‘yan uwansu ma. A kullum baki da aiki sai na aibanta kishiyarki gaban ‘ya'yanki, baki da aiki sai na zaginta da nuna cutarki take yi, zaluntarki take, ba ta son ki, ba ta ƙaunar ki, maƙiyarki ce kuma a gaban ‘ya'yanki. Ta yaya kike tunanin ba za su tsane ta su tsani ‘ya'yanta fiye da yadda kike tsanar ta ba? Saboda ke ra'ayin ƙinta ya shige ki ne da girmanki da hankalinki. Idan kin so za ki iya yaƙarsa, su ko kin raini zukatansu ne akan wannan ƙiyayyar. Dole ne su dawwama da ƙinta da ƙin duk wani abin da ya shafe ta, ko da bata aikata musu komai ba na ƙi ɗin. Allah ka gafarta mana, ka ganar da mu gaskiya ko da ba za ta mana daɗi ba, ko da kuwa daidai da son zukatanmu ba. A nan falon ya bar laptop ɗin da takardun ya fice. Ko da ya fito su Anti Samira sun wuce ɗin don bai ga motarsu ba. Motar ya shiga shi ma ya fita a gida don yana buƙatar yin nesa da su har zuciyarsa ta huce. Haka yake, baya son yanke hukunci cikin fushi. Ya gwammaci yin nesa da abu a duk lokacin da zuciyarsa ta harzuƙa. A asibiti ya nufa wajen Dr. Jamal. Sai da ya shigo cikin asibitin sannan kira wayarsa. Daga can Dr. Jamal ya ce, "Ka shigo mana, ni kaɗai ne ma a ofis." Yar ƙaramar ajiyar zuciya ɗan sauke da yanke wayar. Bai cika son buɗe cikinsa ga kowa ba, amma dai mutane biyun nan sun wuce abokai kawai a gare sa. Aminai ne na gaskiya. Daga Dr. Jamal har Farhan abokansa ne tun na ƙuruciya. Ko da ya bar ƙasar kuma ba su yarda juna ba. Ba su da abokin shawara sama da shi. Duk da shi yakan jima ba su ji nasa ba cikin ba saboda yanda zurfin ciki yana da zurfin ciki matuƙa. Na ukun su kuwa shine Khalil. Duk da kasancewarsa ƙani a gare sa, hankalin yaron da natsuwarsa kan sa ya kalle sa tamkar aboki. Sannan shi ma Khalil ɗin ba shi da wani amini sama da shi, duk da yana amsa sunan yayansa ne. Sai da ya yi knocking aka ba shi izinin shiga sannan ya shiga. Dr. Jamal na zaune a kujerarsa ya amsa masa sallamar da ya fuskarsa da murmushi. Cikin danne kishin rashin Anam ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi." Hararsa ya ɗan yi ɗauke kai. Ya zube cikin kujerar da ke gaban desk ɗin Dr. Jamal ɗin. Yana fuskar da iska mai nauyi. Dr. Jamal da ke bin sa da kallo don ya fahimci damuwa a fuskar abokin nasa. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. "Wai ya na ganka haka kamar mara lafiya, ko jikin ne har yanzu?" Kai ya girgiza masa sai dai bai ce komai ba. Dr. Jamal ne ya tsira masa ido na wasu sakanni sai kuma ya miƙe ya ɗauko masa ruwa. Bai yi musu ba ya amsa, murfin ya ɓalle ya kai bakinsa. Tas ya shanye sai yana dire robar da hannu da lumshe idanu ya sake lafewa a kujerar. Yana sauke numfashinsa. Kusan mintuna 3 suna zaune a haka shiru. Kafin ya buɗe idanunsa da gaba ɗaya launinsu ya canza. Ya kalli Dr. Jamal da ya tsira masa ido. Kai kuwa da kai kurwana da ɗaci irin wannan kallo haka? Dariya Dr. Jamal ya kwashe da shi. Ɗan wulaƙanci. Inda ni maye ne Allah kama.
Kamun kaɗan a ci ɗan iska kawai. Murmushi a karon farko da gyara zamansa. To zama mayan mana kaga idan zan ciwo a wajenka mara mutunci. Dr. Jamal ya dariya kawai, sai kuma ya miƙe daga kujerar zamansa. Ya dawo inda Sharif ɗin ke zaune shi ma. Ya zauna suna facing juna. Me ke faruwa? Damuwa ta kasa ɓoyuwa akan fuskarka, mai dude. Nauyin numfashi ya sauke da ɗan ɗage kafaɗa. Ban da wata damuwa, kawai dai na ce a bari in gaishe ka ne. Idanu Dr. Jamal ya tsira masa. Fuskarsa na canzawa zuwa jin haushi. To na gode da gaisuwa. Ya faɗa da miƙewa zai bar wajen. Riƙonsa Sharif ya maida ya zaunar. Wai haushi ka ji? Me zai sa na ji haushi? Murmushin Sharif ya da cije lips. Sai kuma ya ce, manta kawai. Ka kwammace ka ci gaba da riƙe damuwarka kenan? Look Musti, idan ka san za ka iya shanyewa, me yasa za ka zo min nan? To, Allah kana bani matuƙar mamaki. A yanda muka riƙe ka sam kai ba haka ba ne ba. Ban sani ba ko baka yarda da mu ba ne har yanzu oho. Well, ko ma dai menene matsalar ka ce? Mu dai har gobe da jibi ba za mu daina kallon ka matsayi mai girma ba insha Allah. Jamal. Me wani Jamal? Na jima da fahimtar ka ai Sharif. Kai har yanzu matsayin abokai gama gari muke a wajenka. Mu ne dai kawai ke ɗaukar ka da muhimmanci don ba mu san ciwon kanmu ba. Ya Allah, ni ka mun gurguwar fahimta ne kawai. Yanzu dai ajiye wannan harzikar taka gefe mu yi magana. Hararsa Dr. Jamal ya ɗauke kai, Sharif ya sake yin murmushi kawai. Idan ka gama nuƙu-nuƙun to ina jin ka. Ka faɗa Sharif ya ɗan ɗage da taɓe baki. Ba fa wani abu ne babba. Akan auren nan ne dai kawai. Jamal, na rasa ina zan ajiye zuciyata na ji sauƙi. Momi bori, Faɗuwa bori, ita ma kanta Juwairiya bori. Duk sun kasa fahimtar komai da suke a kaina yake komawa, ba wai junansu ba. Jamal, Allah jini na bana tantama a yanzu haka ya hau sama ƙololuwa. Sosai tausayinsa ya bayyana saman fuskar Jamal. Ya fuskar da iska shi ma tabbas ya so a nan. Har yanzu ma son ta bai je ko ina ba a zuciyarsa. Amma hakan baya nufin ba za a iya yin sadaukarwa ba. Sharif ya fi shi dacewa da ita. Sannan ya ɗara shi buƙatar zama da ita saboda wasu hujjoji da ya riƙe. Ya ɗan kalle sa yana jinjina kai, tabbas matsala ce wannan babba. Musamman ma ta Momi, don na Faɗuwa da Anam duk mai sauƙi ne. A ƙarƙashin ikon ka suke, za ka iya ladabtar da su, dole kuma su nutsu. Dama na san ba wai ya cika damuna ba ne, kawai dai bana son a yanda suken su ma. Amma Momi da Daddy, na rasa ina zan kama Jamal. Ko gidan na kasa zuwa gaishe su kwana 3 kenan. Damuwa dole ce kam, domin Daddy, Momi duk suna da iko da muhimmancin bijirewarka kuskure ne. Babbar matsalar kuma a ra'ayin da suke mabambanta. Inda a ce ra'ayinsu ɗaya ne, naka ne ya bambanta, za ka iya sadaukar da naka ka faranta masu ta hanyar bin nasu. To amma yanzu gaskiya al'amarin akwai ruɗani. In ba dai ɗaukar Anam za ka yi ku bar ƙasar nan ba kawai. Nan da wani ɗan gajeren lokaci sai ku dawo, sannan Momi ta huce, ita kuma Faduwa fa, sannan aiki na fa. Ita kanta sabis take yi, meye makomarsa? Nan nauyin iska Dr. Jamal ya fuskar da faɗin, ya Allah, Allah. Shiru kowannensu ya kasa cewa komai. Tsawon wasu sakanni Dr. Jamal ya katse shirin. To ko Anam ɗin za ka ɗauke zuwa wani ɓoyayyen guri a garin nan. Ina ga hakan zai sa Momi ta ɗan sauka kafin a san mafita. Dan ni dai ban ga ta inda maslaha za ta samu ba a yanzu, tunda buƙatar Momi kawai shine ka saki Anam. Sai dai kuma idan sakin nata za ka yi. Baka da hankali? Ya faɗa cikin tare numfashin Dr. Jamal. Murmushi Jamal ɗin ya yi da haɗe hannayensa alamar ban haƙuri. Understand me. Ni ma na san hakan abu ne mai wahala da ba za ka iya ba. Sannan ba ma zan so hakan ba. Amma ka je dai ka yi tunani, ni ma zan ƙara ko za mu samu wata mafitar da ta sha bamban da waɗannan na yanzu. Kansa ya ɗan jinjina alamar gamsuwa da haka. A daidai na kiran Gwaggo ya shigo masa, ya yi ɗan jim kafin ya ɗaga wayar, ya kai kunnensa da sallama. Daga can ta amsa masa tamkar ba ita ba. Gaishe ta yayi nan ɗin ma ta amsa masa murya a sake. Kana ji na ko Mustapha? Ka kwantar da hankalinka. Na yi magana da ita, sai dai wannan wasar ɓuyar da kake da mu ba shine mafita a gare ka ba. In har kana neman albarka, ya rage naka kai tunani irin wanda ya dace. Na barka lafiya. Wayar ya sauke daga kunnensa, ya girgiza kansa da fuskar da huci mai faɗi. Jamal, bara na je kawai. Ya faɗa yana miƙewa da zura wayar a aljihunsa. Wata matsalar ce kuma? Kansa ya girgiza masa, wacce ake cikin ce dai, Gwaggo ce. Gwaggo kuma? Ka san dai ba za ta ƙi goyon bayan ɗiyarta ba ai. Ya gane Momi yake nufi, don haka bai ce komai ba. Har inda ya ajiye motarsa ya rako sa, ya buɗe ya shiga sannan ya bashi hannu suka musabaha. Sai da ya fice Dr. Jamal ya iya sauke ajiyar zuciya. Tausayinsa yake ji har tsakiyar zuciyarsa. Almustapha mutum ne mai kyawun zuciya ga kowa da zai zauna da shi.
Ba shi da matsala, komai nasa a natse yake kuma a tsare. Yana da halin manyan mutane, don a lokuta da dama idan ya abu sai ka ɗauka tunanin wani babban mutum ne mai shekaru 70. Maimakon ya nufi gida, sai kawai ya zarce wajen aikin da kamfanin su ke yi. A can ya samu Khalil, ya danne dukkan damuwarsa da haɗiye sa, yana mai kallon ƙanin nasa jarumi da halin su ke kamanceceniya tamkar uwa ɗaya ta haife su. Murmushi ya da miƙa ma Khalil ɗin da ke gaishe sa hannu, alamar ya fi son su yi musabaha. Hannu Khalil ya bashi suka gaisa, ya miƙa masa irin hular da ke akan duk wanda ke a wajen. Babu musu ya amsa ya saka. Daga haka suka fara zagaye ginin da a yanzu ya fara bayyana kansa ga mai kallo. Tabbas aka kammala estate ɗin ba ƙaramin kyau da ɗaukar hankali zai yi ba. Duk inda suka gitta ma'aikata gaishe sa suke yi da girmamawa, shi ko yana amsa musu da kulawa. Inda ya ga gyara ya magana, inda ya kamata ya yaba ya yaba musu. Hakan sai ya ɗauke kaso mafi yawa na damuwar da yake a ciki. Har lokacin sallar azahar ya suka nufi masallaci. Ko da aka idar da sallah, wani gidan cin abinci suka nufa a nan kusa da ƙafa. A lokacin ne kiran Fadwa ya shigo wayarsa. Ɗagawa ya kai kunne, sai dai bai yi magana ba. Muryar ta a raunane cikin kuma ɗari-ɗari ta masa musallama. Amsa mata ya kada ranka da hamsai duk ta dabirce, amma cikin dauriya da in'ina ta ce, "I'm sorry dan Allah. Wallahi babu ruwana, sai da na ce kar su je. Ganin ba za su ji magana ta ba yasa na bi su da tunanin ko kana can. It's okay." Ya faɗa a taƙaice. Ita ta san it's not okay a cikin muryarsa, amma sanin baya son nacin magana sai ta saki wancan ɗin kamar yadda ya buƙata. "To ga abinci na kammala, amma na ga baka dawo gida ba har yanzu." "Kar ki damu, gashi zan ci a inda nake." Za ta yi magana ya dakatar da ita da faɗin, Zan ci na dare idan na dawo, bye." Ya yanke ba tare da ya jira amsar ta ba. Kiran nata ya saka masa jin sassauci, dan gara ma ita. A nan ko zai cika duniya da fushi, ai ba ta taɓa nuna masa ta damu ba. A kwanakin da ta gidan nasa, duk da ya san sarai tana sane da komai na halin da yake a ciki dangane da aurenta. Ya ja siririn tsaki a ƙasan zuciyarsa yana ayyana, "Zan yi maganin ki very soon." Khalil da tun shigowarsu yana wajen siya masa abinci ya dawo tare da waiter da ke biye da shi. Kujera ya ja ya zauna. "I'm sorry babban yaya, na daɗe ko?" "Don't worry." Ya faɗa a taƙaice, hankalinsa akan wayarsa. Sai da suka fara cin abincin a nutse, Khalil ya ƙara mai da hankalinsa gare sa. "Yaya ni kam kuna waya da yaya Mahir?" Idanu ya ɗago ya zuba ma Khalil ɗin kafin kuma ya girgiza kansa alamar a'a. Khalil ya ja numfashi ya fesar. Ruwa ya ɗauka ya ɗan sha ya ajiye. "Na je gidansa jiya da yamma saboda su Abba suna maganar ya daina zuwa gida gaba ɗaya, sannan wayoyinsa duk a rufe. Yaya, ban ji daɗin yadda na same sa ba shi da matarsa. Gaba ɗaya yaya Mahir ya canza tamkar ba shi ba. San babu wata kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da matarsa. Abin ya tsorata ni wallahi." Kasa magana ya kuma kasa ci gaba da cin abinci har Khalil ya kai aya. Sai dai idanunsa gaba ɗaya launin su ya sake canjawa. "Me ke faruwa?" "Yaya, komai ma ya faru. A yanzu haka so take ta bar gidan, amma mahaifiyarta ta tabbatar mata za ta tsine mata in har ta bari yaya Mahir ya sake ta. Shi kuma ya ƙi bata kowace irin dama wallahi. Ba ga yadda yake treating nata ba, like dai wadda suke rayuwa a, oh my God, babu dai daɗin faɗa kawai. Na fara masa nasiha amma ya ƙi saurare na. Daga ƙarshe ma a gabana ya mare ta, wai tana haɗa shi da ƴan uwansa. So abin is too much wallahi." Numfashi ya sauke zazzafa, ransa duk a jagule. Still ya kasa cewa komai. Kallon Khalil ɗin kawai yake yi. A ƙasan zuciyarsa kam yana jin rauni matuƙa. Ya rasa me yasa Momi ta kasa fahimtar rayuwa irin ta yanzu ta aure ta sha bamban da ta zamanin baya. A da daga maza har mata kowa na da kawaicin iya karɓar aure a duk yanda ya zo masa. Amma a yanzu ba haka ba ne ba. Auren soyayyar ma yaya aka ƙare balle na tilastawa. Shi kansa da bai jure ba za a samu irin wannan matsalar ne a lokacin da ta tilasta shi auren Fadwa. Amma da ya jure ya ta gaya ma Allah da tilasta ma kansa tana da muhimmancin amsar ko menene daga umarninta, sai gashi Allah ya saka masa son Fadwa ɗin. Sai dai Momi ta kasa fahimtar shi da Mahir za a iya samun bambancin juriya akan wannan al'amarin. A ganinsa da ta bar shi ya aura wadda yake so da an samu maslaha. Dan gashi abin da take ma gudan bai tsallake ta ba, tun daga Anam dai matsayin matar gudan jinin nata bisa ƙaddarar Ubangiji da babu wani hannu da ya isa gogewa. Numfashi ya sauke a hankali saboda taɓa san da Khalil ya yi. Abincin suka ci gaba da ci ba tare da wani ya sake magana ba, sai dai Sharif tsakura kawai yake yi. Bai ma ci na kirki ba ya ture gefe. Haka Khalil ya biya kuɗin suka sake komawa wajen masu aikin, har yamma yana a wajen. Bai tafi ba sai da masu aikin suka tashi. Sai da ya sai kayan fruit ya ba ma Khalil ya kai masa can gida, shi kuma ya zuba nasa a gidan a mota ya wuce.
Ana kiraye-kirayen sallar magarib ya shigo, da haka bai nemi komawa cikinsu ba, ya wuce sashensa. Ruwa ya fara watsawa jikinsa na ɗumi a gaggauce. Ya fito ya saka kaya nan ma a gaggauce. Ya fice masallaci don har an fara sallah.